Ba agogo agogo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ولن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
ويؤذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
كان الله عزيزا حكيما. To farkon aya mun ji irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya shafi falaloli kamar guda huɗu, ga shi dai buɗi da kuma Allah ta'ala ya haɗa masa da annabtaka da mulki kuma. Dan da can su mutanen Makka kawai sun ɗauke shi dai wani mutum ne ya zo yana shiryarwa kawai haka, amma ba wani shugaba ne, ba wani sarki ba ne. Amma tun da aka zo aka yi wannan sulhu, yanzu sun yadda cewa shi shugaba ne kuma yana da mabiya. Sun yadda, wato sulhu aka yi tsakanin daula da daula, tsakanin hukuma da hukuma. Saboda haka yanzu ya zama annabi kuma har yanzu ya zama shugaba na hukuma. Sannan Allah ta'ala ya gafarta ma zunubansa na gaba da baya. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya taimake shi taimakon da ya kasance babu kuma kaskanci a bayansa, kuma ga shirya zuwa tafarki madaidaici. Su kuma muminai Allah ta'ala ya sanya kwanciyar hankali da nutsuwa a tare da su. Yanzu su ma an yadda su mutane ne, an yadda su ma wato jama'a ne na hukuma mai zaman kanta. Saboda idan za a yi hulɗa da su ba da ɗaiɗaya za a yi ba, sai dai a yi hulɗa da hukumarsu. Sun samu nutsuwa, da suna jin tsoron Ƙureshawa, yanzu kuma Ƙureshawa kuma sun zama a hannu. Yanzu an zama wato kamar sa'annin juna, ko an zama kai da kai, har ma sun fahimci Ƙureshawan suna jin tsoronsu. Kuma tun da aka yi wannan sulhu na Hudaybiya ya zama cewa shikenan da musulmi da kafiran duk za a riƙa haɗuwa, kowa ba ya jin tsoron kwacin da ba yaƙi. Kuma an ce za a zauna ba za a yaƙi ba har shekara 10. To da kaga an samu nutsuwa, duk wani motsi da za ka yi kamar iska ko sai ka yi tsammanin cewa ko wani kafiri ne zai zo ko zai kashe ka ko zai cutar da kai. Amma yanzu duk sanda ka ji wani motsi hankalinka a kwance, ka san ba wani abu za a yi maka ba. Haka ma shi ma mushrikin. To saboda haka kuma sannan ga gafarar zunubai su ma da Allah ya gafarta musu, kuma sannan ga kuma aljanna. To saboda haka su ma Allah ta'ala ya yi musu wannan. To sai mu so su kuma mushrikai fa. To su kuma mushrikai su ma din Allah ta'ala bai ba su ba, bai bar su ba, su ma ga irin abin da ya musu. Wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati, Allah ta'ala zai azabtar da munafikai ma maza da munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikati, da mushrikai maza da mushrikai mata.
Su wa'annan mushrikai da wa'annan munafikai su ne azanina, wanda suke yawaita wato mummunan zato. Daga naka samu mummunan zato, zato iri akwai zato wanda za ka yi na alheri akwai, amma akwai mummunan zato, zanna sau'i, mummunan zato. Wanne ne mummunan zato? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga Madina zai tafi Makka, wannan tafiya ta zuwa za a yi umra, to sai suka yi zaton cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da mumine ba za su dawo ba. Bal zanantu allan yan kalibar rasul, kun yi zaton cewa Annabi sallallahu alaihi da shi da mumini ba za su dawo ba, in sun tafi shi kenan za a kashe su gaba ɗaya, ba wani rigin daka. Wannan shi ta duk suka gudu, suka ɓuya, suka ƙi tahowa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine mummunan zaton da suka yi, cewa Allah ta'ala ba zai taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sun duba sun san ƙarfin Qurayshawa, sun san yawansu, sun tabbatar sun zo Madina ma, suka zo Madina ma suka yaƙe su, bare kuma su su je gurinsu, ai ba wata alama za su dawo. To wanda shine zani na zanna sau, zato kuma mummunan zato. Alaihim da'iratu sau, duk wannan mummunan zaton na duk akansu zai ƙare. Don ku saboda an wayi gari Annabin sallallahu alaihi wasallama ya dawo lafiya da shi da jama'arsa, ba wanda aka kashe, ba wanda ma ya ciwon kai, ba wanda ma ya taka kaya ko wani abu. Haka suka dawo simil, babu abin da ya taba su. Ba ma haka ba, suka dawo da nasara. Don ku saboda a yanzu Qurayshawan sun yadda su mutane ne, sun yadda lallai su daula ce, sun yadda lallai suna da ƙarfi, sun yadda suna da yawa. Su ma yanzu sun zama abin tsoro, sun zama abin alallaba, sun zama abin aitaka tsantsan. Don ku saboda sun zo sun ga abin dole ba dama sai dai a yi sulhu. Duk wanda ya ce zai nemi sulhu ko lallai to ya san an fi ƙarfinsa ne. In ka ji ana cewa a sasanta, a sasanta, to wanda yake cewa a sasanta to an fi ƙarfinsa ne. Shi yasa a can Allah ta'ala yake cewa wala ta fala tahinu wala tahzanu, ne kar ku yi rauni wai ku nemi sulhu. Don in kuka ce za ku nemi sulhu to shikenan kun bewa abokan gabar ku wata fahimta, lalle za su fahimta lalle ashe ku masu rauni ne, kuna jin tsoron su. To sai gashi yanzu Qurayshawa sun faɗi ba girma, sun nemi sulhu a wajen waɗanda suka raina suka koro su. Saboda haka wannan zato, mummunan zaton, baƙin cikinsa da dukkan abu na rashin jin daɗi wanda mummunan zaton da suka zatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da mummune duk ya ƙare a kansu. Kuma sannan baya ga haka aka zo aka yi wannan sulhu. Bayan wannan sulhu kuma aka zo aka yaƙi Yahudawa waɗanda su ne dama suke ɗaure musu gindi, aka ƙwace dukiyarsu. Yahudawan Khaibar masu taurin kai, masu dukiya ne, amma aka zo aka ƙwace dukiyar gabaki ɗaya, aka kame su, aka kame 'ya'yansu da dabbobinsu da komai. Wa an zalladina zaharuhum min ahli kitab min sayasihim wa qadha fi qulubihim ru'ub. Allah ta'ala ya saukar, wato ya cinye su wa'annan Yahudawan da suke taimaka musu na ahli kitab. Wa qadha fi qulubihim ru'ub, Allah ya sanya tsoro a zukatansu, sai ya zama wato kaman kamun kazar kuku da ake fariƙan taqatuluna wa fariqan wa ta'siruna fariq. Waɗansu aka kashe waɗansu, waɗansu aka kame su.
In ka ji ana cewa wai za a biya diya, to sai idan ana shaida juna ne. Amma idan ya zama fito na fito, yaƙi ne tsakanin waɗanda suka yi ridda, yaƙi ne da mushrikai waɗanda sun rena ajawalinku, to babu zancen yanzu wani zancen fansa, ko a kashe ko a kama kawai, ko su musulunta. Tuqatilunahum aw yuslimun, ku yi ta yaƙar su har sai sun musulunta. So wa awrasakum aradahum wa diyarahum wa amwalahum wa aradan lam tad'uha. Allah ta'ala kuma ya gadar muku ganima, aradahum, ƙasar tasu gaba ɗaya, gonakinsu gaba ɗaya da ƙasar da abin da yake cikin ƙasar, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyarsu, wa aradan lam tad'uha, da ma wata ƙasar ma nan gaba za ku taka ta, amma har yanzu ba kuma san ƙasar ba, amma da haka Allah ta'ala duk ya ba ku ita. Fa Allah ala kulli shay'in qadira. To saboda haka duk suka ga wannan, ai kaga yanzu wannan zaton, wannan mummunan zaton, sakamakon wannan mummunan zaton kaga duk ya kare a kansu yanzu. Babu abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da muminai sai farin ciki, sai alheri, sai ɗaukaka, sai galaba, sai izza. Su kuwa kishiyar wannan ce ta same su. To ba kuma a nan aka tsaya ba, inda za a ce a wannan ma za a tsaya, wannan bakin cikin da zai lizance su har abada a nan za a tsaya da ma daɗi. Wa gadiballahu alaihim, Allah kuma ya fishi da su, wala anahum, ya tsine musu, ya nesa ta su daga rahamarsa. Duk ba na aka tsaya ba, wa adda lahum jahannam, kuma ya tanada musu wutar jahannama har yanzu. Wa sa'at masira ta jahannama. To an duba za a ga lallai wannan zato abin da ya haifar musu, sun ƙi su tafi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda zaton cewa in an je ba za a dawo ba. To wannan ce ta saka shi annabin ga abin da ya samu, su mummunan ga abin da suka samu, su kuma ga abin da wannan mummunan zaton nasu, wannan matsayin nasu ya jawo musu. Walillahi junudu, an jawo nan ko? Walillahi junudu samawati wal ardi, rundunai na sammai da ƙasai duk sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Cewa ku musulmi ku fito ku yaƙi ba wai saboda Allah ba shi da waɗanda za su yaƙin ba ne, ba shi da yadda zai ya halakar ko ya maganin abokan gabarsa ba ne. Yana da hanyoyi da yawa. In ya ga dama yana iya sa musu yunwa, in ya ga dama yana iya sa fari ya daina yin ruwa, duk makamansa ne waɗannan. In ya ga dama yana iya tura musu iska, yana sa duwatsu su markaɗe su ko su haɗe su, yana iya sa ƙasa ta haɗe su. Duk rundunonin Allah ne. Yana iya fitowa da aman wuta, yana iya fito da ruwa daga kogi, ko a yi ruwan sama mai yawa ya mamaye su gaba ɗaya, a yi ambaliya duk su mutu, duk ba ana gani ba. Yana iya sallada musu jini kamar yadda yau Fir'auna, ko kwarkwata ko kwaɗi. Allah ta'ala ya yi amfani da kwaɗi ma a yaƙinsa ko? Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatun mufassalat. Wannan Allah ta'ala ya tura ya yi yaƙi da su ga Fir'auna wanda ya ce shi Allah ne. To tun da ka ce Allah ne, to ga jini, duk abin da suka ɗauko za su ci ko za su sha, kawai sai su ga jini. Jini ai a jikin mai rai ake samun sa ko? To yanzu to ga jini ba a san daga inda ya kuma jinin ne.
Suka tuba, aka yi to shikenan, suka koma kuma wa in uttun udna, kuma sai ga kwarkwata kwarkwata. Wannan duk abin da suka ɗauko za su ci kwarkwata ce a ci ruwa, kwarkwata ce duk jikinsu kwarkwata. To kwarkwata sai idan babu tsafta, ba wanka, ba wanki, ba da sauransu ake. To ga wannan amma kuma kwarkwata ce kai, ba san inda take ba. Daga nan kuma ba su yi imani ba, a kawo musu kwado, kwaɗi. Duk inda aka shiga garin banda kwado ba a da aka yi. To Allah yana da rundunoni. Namrud wanda ya jefa Annabi Ibrahim a wuta, ai kaga shi sauro ne Allah ya tura masa sauro. Sauro guda ɗaya shine ya shiga cikin hancinsa. Shi sauran shi ne dai ya dame shi har ya zo har ya mutu. Sauro ne fa, sauro guda ɗaya ya hana shi sakat. Wanda ya fi ƙauna shi ne wanda zai ɗauko abin nan, wanda zai ɗauko kaman taɓarya ko guduma, shi riƙa dukan kansa. Ci yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah, nan nan da ka hana. Amma duk mai ja sauro ne. A ƙarshe dai sauran duk ya rarake kan shi kenan yi mutu. Shi fir'aunan ba yana wannan ba, me Allah ya masa kawai? Ya zo ruwa, alaysa ni mulku Misra wa zil anharu tajri min tahti afala tubsiru. Yanzu mulkin Masar ba na ba ne, ga ruwan Nil a karkashi na nawa ne. Sai Allah ya ce to shikenan, a san da ni da kai waye mai ruwa, waye yake mulki da ruwa. Sai da ya zo ya shiga ruwan da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa ruwan, in dai hannawa ne ba na fir'auna ne, ka tsage wannan ya wannan ya haka, tunda idan suka yi gaba za su shiga daji, a su tashi kaman katanga, yi tsaho, ruwan yi tsaho, nan ma yi tsaho, nan a sami yashi a bushe. Fir'auna ya zo ya ga ruwa, shi kenan kawai, kuma ga ƙasa a bushe, kawai suka shiga. Sai da suka shige gabaki ɗaya, sai Allah ya umarci ruwan kuma ya koma kamar yadda yake hali, ya haɗe su. To ina da awasa cewa ruwa nasa ne, Masar mulkinsa ce. To gashi a Masar ɗin, a ƙasar tasa, a cikin ruwan nasa, ruwan da yake takama da shi shine ya halakar da shi. Saboda Allah subhanahu wataala yana da ya ce musulmi su yaƙi, ba wai ya ce ba ne shi ba zai iya ba ne, yana da rundunoni waɗanda zai yaƙin da su ya abin nan. Ya ce ne su yi don saboda a jarraba, sai an gwada aka san na ƙwarai waye zai yaƙi. Abu ne wanda ba a sansa, ba kowa yake son yaƙin ba. To a gwada a gani wane ne saboda tsananin imaninsa da Allah da tsananin imanin zai yarda ɗin ya fita, ko a kashe shi ko ya kashe. To wannan Allah yake so ya gani kawai, wai ba dan saboda ba zai iya ba ne. Wal mahis allazina amanu wa yamhaqal kafirin, dan ya gwada halin muminai, ya tace nasa daga cikin jabin muminai, kuma sannan saboda ya halakar ya karar da kafirai. Saboda haka ne isa su kafirai su kuma wanda dai za a ce wannan Allah ne ya aiko shi, kuma ga umarnin da yake cewa ku bi abin da ya ce, su ki har su ɗauko takwabi sun yadda a kashe su akan wannan. To lalle waɗannan kafirai ne sosai, babu wani sofa ne a jikinsu wanda za a ce ko akwai ɗan imani imani. To shi kenan yanzu an gane waɗannan kafirai ne zalla, waɗannan mumini ne zalla. To shi kenan waɗannan a ba su sakamako irin na mumine zalla, wannan a ba su sakamako irin na kafirai zalla. Shi ne kawai. Su munafukai kafirai ne saboda wannan munafici, su ma a haɗe suke. Wa'adallahu munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannam. Saboda haka a haɗe suke.
Ba a raba su. Suwa daga rundunoni na sammai da ƙasai duk na Allah ne. Wa azizan hakima, Allah ya kasance azizan, wato mabuwayi ne, ba wanda zai iya da shi, ya fi ƙarfin kowa, ba zai taɓu ba. Hakiman ko mai hikima ne a cikin al'amuransa. Ai bai gushe ba, dama a haka yake. Wannan kana an kawo ta ne kawai saboda sha'anin kafiya, saboda mura'atul fawasil. Idan ce wallahu azizun Hakim, to ba haka ake so ba. Ana so ne a kawo wani usulubi mai birgewa kuma daban. Wannan duk an sani. To wannan kuma kana azizan hakima ake so. Don kana so sai ka kawo kana. To tunda an kawo kana, kana tana nuna abin da ya wuce. To shi ko baka ce Allah a da can azizan hakima ba ne. To sai dai ka fassara da cewa da tun da can bai gushe ba har zuwa yanzu, har nan gaba azizan hakima ne. Wannan shi ina jin waɗannan dai su ne. Na'am.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوكروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نقص فإنما ينقص على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه
الله فسنؤتيه أجرا عظيما.
الله أكبر.
Sannan Allah subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi ya ƙara tabbatarwa da cewa shi ne ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma bayyana irin aikinsa, schedule of duty, menene aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ofis ɗinsa, kamar yadda kowane ofisa akwai aikinsa. In an kai ka wannan ofis, ba ana nufin cewa kuma duk aikin da yake ma'aikatar kai ne za ka yi ba. A'a, akwai wanda aka ware maka, aka je wannan shine naka. Da ka shiga wani wanda ba naka ba, to shi kenan za a baka kwari, kila ma wannan a kore ka. Shine ake cewa kuma akwai jurisdiction, wato akwai hurumi da akwai ƙasa. Misali kamar alƙalai, akwai alƙalin da zai kasance wannan kotu misali iyakacinta wannan garin kawai, wannan kotu iyakacinta wannan ƙaramar hukuma, ba za ta ƙara a wata ƙaramar hukuma ba sai a wannan ƙaramar hukuma kawai. Wata kuma za ga cewa ai huruminta duk jihar ne gaba ɗaya, tana nan daga ko ina za a iya kawo ƙara kuma za a karɓa. Idan muka ɗauki Upper Shari'a Court, duk inda Upper Shari'a Court take, ko a birni take ko a ƙauye take, to wannan tana da hurumi ne a jihar gabaki ɗaya za a kawo mata. Ko ita kuma ba za a iya kawo mata ƙara daga wata jihar ba, saboda ba huruminta ba ne. Kuma har yanzu za a ce da kai ita kuma huruminta kama a ce unlimited ne, da abin da ya shafi civil, da abin da ya shafi criminal, da abin da ya shafi homicide, wato da abin da ya shafi kama har ma shari'ar kisan kai. Wannan kafin shari'ar Musulunci a kafa ta ne, amma a da can iyakacinsa kawai abin da ya shafi civil da abin da ya shafi criminal, amma ba abin da zai kasance na kisan kai ba. Ya laifi ne, amma ba irin laifi wanda in an samu mai laifin da shi na Upper Shari'a ko na Upper Area Court ba. Haka magistrate Su ma akwai nasu hurumin. Haka High Court. To sannan kuma akwai, idan an ce wannan kotun appeal ce, kama a ce Shari'a Court of Appeal ko High Court of Appeal ko Federal Court of Appeal, Supreme Court, kowanne akwai huruminsa. In an ce appeal, to kenan ba za ka saurari first instance ba, wato isti'inafi, ba za ka karɓi sabuwar ƙara ba. Kai appeal aka ce, sai idan an yi shari'a a wani gun ba a yadda ba a zo wajenka. To amma akwai kamar Upper Shari'a Court za ta iya karɓar appeal, kuma za ta iya sauraron ƙara sabuwa. Wannan dai na faɗa ne don saboda a gane meye schedule of duty, meye jurisdiction. To saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu wannan ayoyi da aka karanta, musamman ta farko, za ta nuna mana aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah Ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin ya shata masa, wannan aiki ya bashi. Kaga zai baka, kaga akwai iyakacin shi ma huruminsa, ba zai shiga hurumin Allah ba. Kaga ba zai yi halitta ba, wannan ba huruminsa ba ne. Ba zai raya ba, ba huruminsa ne. Ba zai kashe ba, ba huruminsa ba ne. To ta nan za mu gane cewa haka kowanne mai ofis, mai unguwa, schedule of duties daban ne, huruminsa daban ne, jurisdiction ɗinsa da ne. Haka nan dagaci, haka nan hakimi, haka nan sarki. Kaga ba aikin sarki ba ne ya yi shari'a a yanzu. Da can suna yin shari'a, amma lokacin da 1969, daga nan suka daina yin shari'a. Amma har yanzu akwai proceedings, procedure, akwai abun nan book proceedings, akwai littattafai na shari'a yanzu a gidan sarki wanda aka yi a da. Da yawa a yi appeal a yanzu, shari'ar kuma a bincika ashe an yi ta a da, ko lokacin Sarki Sunusi, ko lokacin Sarki Abdullahi, ko sarki wani, ko sarki wani. To saboda sai a ɗauko littafin, sai a ga yadda aka yi shari'ar, in rabon gadon yaya aka raba, shi wannan da ya zo yake wani ƙara an bashi ko ba a bashi ba. Abin da ake ta fama da rigima kenan da shi a yanzu. A wancan lokacin ba a baiwa mata gado, musamman gadon gona, gadon gida, ba don komai ba, ana gudun cewar in sun ga suna da gida, to za su dawo wata ran idan aure ya mutu zo su zauna, gidan ya zama gidan kilaki, gidan magajiya. To gudun wannan, a maimakon a ba su gida sai a ba su kuɗi, kaddara. To kaddara ita kuma abu ne da za ba ka hannu, an ba su sun kashe, to sai kuma su dawo su ce ai an raba gado, gadon ubana ba a bani gida ba, ba a gida ba a raba da ni, gona ba a raba da ni ba. Haka suke yi yanzu. To amma aka koma irin wannan littafin na gidan sarki, to shikenan sai ka samu cewa ashe an raba da ita ko da shi, kadara aka bashi ba gona. Ai raban gado ba wai ana yin raban gado duk abin da mamaci ya bari kowa sai ya samu ba. Ba a raban gado da abin yadda ake ganinsa, ana raban gado da kima. Mamaci ya bar abu kaza mai kima kaza, to kimar za a raba. Mai kima ta 100,000, to 100,000n za a raba. Bayan an raba 100,000, to sai a kuma kowa me ya samu a rabansa. In gona ce, taku nawa ne a rabansa ya samu. To daga nan wato tankar saya zai yi. To me wakila wannan gonar ta kare, ko kuma gidan ma ya kare, ko kuma in rabawa za a yi ba za a iya zama ba. Dole sai a nemo wani abin daban, ko saniya ce ko tumaki ne, to sai a bai wani kuma. Wani ya samu gona mai kimar 100,000, wani ya samu tumaki mai kimar 100,000. To ai shi kenan, an raba gadon kenan. To amma mewa wani sai ya zo sai ya kashe, ya cinye wa'annan tumakin. In ya matsu ya dawo, an tafi duniya neman kuɗi an ba a samu ba, kuma sai a riƙa tunani ai da muna da gonar gado. To kuma sai a zo a ce za a shigar da kara, a zo a yi ta yin shari'a.
Wannan dai shine dai schedule of duty. So za mu duba muga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam menene schedule of duty dinsa. Inna arsalnaka, hakika mun aiko ka, na ɗaya ka zama shahidan. Yana daga schedule of duty dinsa ya yi wa al'ummarsa shaida akan cewa shi zai shaidar al'ummarsa da kansa cewa ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi zuwa gare su, don saboda shi as-sadiqul masaduq ne, ba kamar sauran annabawa ba, sai mu ne za mu shaidar su. In sun yi shaidar kansu da kansu ba za a karɓa ba. Ka san akwai wanda zai shaidar kansa da kansa. Wannan ma wani babi ne na shari'a. Waye zai shaidar kansa da kansa a yadda? So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaidar kansa da kansa ya isar. To inna arsalnaka shahidan wa yakuna rasulu alaikum shahida. Da ba an faɗi wannan ba cikin surar Bakara, sai kullu sufa minan nasu ma wala an kibrin kanu aliya wallahi al-mashriq wal maghrib yadi mu ila siratal muttaqin. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ku Allah ta'ala ya aiko ku ne ku zama tsakiya, litakunu shuhada 'ala nas, ku za ku yi shaida ga mutane, wato ga annabawa, cewa lallai lallai sun isar da saƙo zuwa ga al'ummarsu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yayi shaida akan mu kuma ai ya isar da saƙo gare mu. Wayancan al'umma waɗanda suka gabace mu, sai dan me za mu musu shaida? Ai sai shaida sai kana nan aka yi abu da kai aka yi abu. Ku da kuka zo daga baya, ce to ai mu mun karanta a littafin da baya karya, shaidar shaidodi gaba ɗaya shine Alƙur'ani. Alƙur'anin mu ya ce Allah ya ce ya aiko Annabi Musa zuwa gare ku, ya aiko Annabi Isa, ya aiko Annabi Salu, ya aiko Annabi Hud. Shikenan kuma sai Allah ya karɓi wannan shaidar. Kaga ɗaya kenan. Wa mubashiran, kuma ka zama mai yin albishir ga muminai cewa Allah subhanahu wataala duk abin da suka aikata na alkhairi to zai ba su kyakkyawan sakamako, zai raya su hayatan ɗayyiba, kuma sannan zai sa su a gida wanda ike na ɗaukaka, shine gidan aljanna, kuma ya yarda da su, kuma sun bi shi sun bi ka. To haka za ka yi musu albishir. Wa nazira, waɗanda kuma ya kasance ba su bi saƙon Allah ba, ba su yi imani da Allah, ba su yi imani da manzansa ba, ba su yi imani da abin da manzon ya zo da shi ba, su kuma ka tsoratar da su da cewa Allah ta'ala fa zai musu azaba, zai musu sakamako na azaba. Wannan shine abin da wannan sura ta faɗa guda uku. Ita ku suratul Ahzab sai ta ƙara da guda biyu, suka zama guda biyar. Ba wannan ne kawai aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, mun samu ƙari a cikin suratul Ahzabi, ya ayyuhan nabi'u. Wannan bata kira sunan Annabi ta ce ya ayyuhan nabi'u, kawai dai inna arsalnaka kawai, inna fatahana, inna arsalnaka, bata ambaci Annabin sallallahu alaihi wasallama ba. Amma waccan sai ce ya ayyuhan nabi'u, winna ko inna arsalnaka, yi ga mun aiko ka dan ka zama shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Saboda ka samu ƙarin biyu kenan. Ai da'iyan ila Allah, kuma za ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala bi iznihi, da izinin Allah din. Shi zai gaya maka irin waɗanda za ka kira da kuma yadda za ka yi kira. Hudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Shi ma akwai fiqihu na da'awa.
Allah ta'ala ya koyar, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda za a yi kira wasu rajan, kuma sannan ka zama sirajan, fitila, munira, mai haskakawa. Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin duniyar ta cika da duhu na jahilci da duhu na zalunci. To da ya zo ya kasance ya zama haske, ya zo da haske na imani, ya zo da haske na adalci, ya zo da haske. Wato babban haske shine samun rahamar Allah, samun aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa shi kenan. Wannan shine aikin ofishinsa. Lituminu billahi. Shi yasa daga kusan ba ma kusan duk yaran nan gidan duk irin waɗannan sunayen ne, inda sufofi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum muna yin kwaɗayi zama cewa sunayen sun zama Muhammadai, saboda a ranar tashin kiyama, baya ga umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan za a saka suna, to lalle ya kasance sunan da za a saka ya kasance dai ko mai farawa da Muhammad ko Ahmad ko kuma mai farawa da Abdullahi ko Abdurrahman. Wannan su ne afarul asama'i. Kuma akwai littafi sukutun wanda aka wallafa da hujjoji a kan cewa a ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wata'ala ba zai yi azaba ga mai suna Muhammad ba ko Ahmad. Yana jin kunya, yana jin kunya ya azabtar da mai sunan masoyinsa. Saboda abin da kawai za a yi don saboda a bambance mai suna Muhammad kawai shi kenan. A ce Ahmad, to duk wanda aka ya wayo a ce aljanna. Shi mai aljannan ne ya ce haka zai yi. In kuma kana da yadda za ka hana, to in akwai wani mai suna Muhammad amma ba musulmi ba, shi Allah ai basirun ne, khabirun ne, yana da yadda zai gane. Mun taɓa samun wani abokin aikinmu a Bayero University, Muhammad Habu, amma kirista ne. Kirista ne. Kullum kullum za a gan shi a nan ko? Ai mutane ai na jin ya zo, in an ce ya zo ne ya kai sau 1000. To abokin aiki ne, ko da yaushe muna tare da shi, Muhammad Habu, amma kirista ne. To irin wannan dai kuma sai Allah ɗin da kansa shi ne zai in ya wayo, to shi ne, ko kuma a saka masa irin yadda ba zai ji ba, hayaniya ta hana shi ji, ba zai wayo ba. Shi Allah shi ne ya san dai yadda zai, amma dai haka ya faɗa. Amma kuma farallar Allah, tun da ana kiransa yana amsawa, ba shi kenan ba. Tun da kadan ana zikiri, wani ɗan tsegumi ya zo, ko wani mai neman wata buƙata a gurin wani ya zo, ko kuma ya zo ya ɗauka a ɓoye ba a sanya ba don ya je ya yaɗa sharri. Allah ta'ala ce ai duk na gafarta musu. Sai wani mala'ika ce ina da magana, akwai wani shi ba tare suke ba, shi wani abin ya kawo shi, ko gurin wani ya zo, ya je gidansa aka ce yana wajen zikiri, ya zo yake jira in sun gama shi ke na yi magana. Ce to ai a hadda shi. Hum qaumun la yashqa lahum jalisun, ai su mutane duk wanda ike tare da su baya tabewa. To kaga wancan mutum ba a san wanne iri ba, musulmi ne, kafiri ne, ko kowaye, ko shedan ne ya zo tsegumi. Wannan hadisin ya shafe shi.
Sai dai shi ba zai zo ba, tun da zikiri ake yi to an sha bamban. To wannan shi ya sake so a yawaita Muhammadai a cikin gida. Duk wani mitin da za a yi, in akwai mai suna Muhammad, to Allah zai albarka a wannan taron da abin da za a tattauna. Duk wani taro na jama'a, in akwai mai suna Muhammad a ciki, to Allah zai albarkaci wannan taro. In kuma babu, to shi kenan ba za a samu irin wannan albarkar da aka tanadar sai akwai mai suna Muhammad sannan za a ba da ita ba. To wannan shine abin da ya sa muke yawaita Muhammadai. Kusan dukkan waɗannan akwai su. Shi mai jan bakin shine ma Muhammad ɗin sak, babu wani lakabi, Muhammad. Amma dai na ji mutane suna cewa wai baba. Mu ba wanda ya samar baba. To baban wa? To ni dai sunan mahaifina kun sani baba, ba Muhammad aka sa masa ba. To haka nan mahaifiyarsa, to mahaifin mahaifiyarsa shi ma ba haka sunansa yake ba. To wannan shine abin da ya sa muke saka wa'annan sunaye, in dai ba akwai wata manufa kuma ita ma kyakkyawa da muka sa sunan. Kila yana da shi, in ka bibiya sai ka da shi ma yana da cikin Ahlul Bait. To in Yusufu ne da Yaƙubu, wanda su ne kakanninsa, ai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wane ne wato ifi daraja misali cikin mutane, wani abu makamancin wannan dai. Ya faɗi wata amsa, ce mu ba wannan muke tambayar ka ba. Sahabbai ya ce to in ku kuna nufin cewa da kuna nufin mutumin kirki, to ai wannan kuna tambayar Yusuf kenan ne, da saboda Yusuf shine Yusuf shine Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim. To saboda kaga Yusuf ya shiga karimi ne, Yaqub karimi ne, Ibrahim karimi ne, Ismail karimi ne, duk irin waɗannan, irin wannan Ishaq, duk karimai ne don wannan layin ne. Saboda kaga su ma ba banza ba ne. To lituminu billahi, an ce ko liyuminu ko lituminu. Ai liyuminu saboda su musulmi ko mutane su yi imani da Allah, ko kuma lituminu ya Rasulallah, da kai da mummunan ku yi imani da Allah. Kamar inda za a ce ya ayyuhan nabiyu idza dallaqatumun nisaa, ya kai annabi idan kuka sake mata. Kaga ai da farko sunansa aka faɗa, amma kuma da za a ba da aikin aka ce kuma idza dallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata. To kamar haka ne, an aiko ka shahidan wa bashiran wa nazira lituminu billahi, dan ku yi imani, har da kai ya Rasulullah, dan ku yi imani. Dan saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sanda ya ce shi ma ashhadu an la ilaha illallah wa ana rasulullah, shi ma sai da yayi ba da shaidar kansa. Da akwai fa'aminu billahi wa rasulihi nabiyil lumi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi. Ku yi imani da annabin da ya kasance baya rubutu, baya karatu, baya rubutu, allazi yu'minu billahi, yayi imani da Allah shi ma annabi, wa kalimatihi, da kalmomin Allah din. To saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce yayi imani, wa ana awwalul muslimi, ya ce shine farkon musulmi a cikin suratul An'am. Haka dukkanin annabawa, wa ana awwalul muminina, kamar irin yadda Annabi Musa ya faɗa shi kuma a cikin suratul A'rafi, wa ana akuna minal muslimina, zama daga cikin musulmi, kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa a cikin suratul Yunusa. Duk gashi na idan ka bi Alkurani haka za gani duk sai da suka yi imani suka yi musulunci. Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce miƙa wuya musulunta, ya ce asalamtu li rabbil alamin. To saboda haka Allah ta'ala ce don ku yi imani da Allah, wato azziruhu, ku taimaki Allah ɗin wajen taimakon addininsa, wajen taimakon annabinsa. Wato waƙiruhu, ku girmama shi wajen tafiyarwa da aikoki, don saboda sai an girmama Allah ne za a imani da shi. Waɗanda ba su yi imani da shi ba, kaga ba su girmama shi ba kenan. Wato sabbihuhu, kuma ku yi masa tasbihi bukuratan wa asila. Haka ne ko? Safe da yamma. Idan an ce tasabihi, wato a yi tasabihi, ma'ana subaha, wato nafila, a yi nafila safe da yamma, ko kuma in sallar farilla ce za bukuratan sallar safe, asilan an ce sallar azahar da la'asar da magarba da isha. To an ce fuskantar da waɗannan ramirai ga Allah subhanahu wata'ala shine yafi. Akwai wanda suke fuskantar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma fuskantar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya fi wato nutsuwa, saboda ramiran sun haɗe, babu wani abu. Kaga za a iya cewa wato sabbihu, wannan dama kai tsaye an san na Allah ne, amma waɗancan dukkaninsu suna iya zama na Allah, suna iya zama na annabi. Don saboda wannan umarnin irinsa ya zo a suratul Arafi, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u Nura allazi unzila ma'ahu, to ulaika humul muflihuna. Daga nan ma annabi kuma ake nufi. Wallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, to kaga waccan kalmar, suka taimaka masa shi annabi, wa nasaruhu, suka taimaka annabi, wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, shine Qur'ani. To wa'annan su ne muflihuna. To ba mamaki idan an ce nan ma wannan ramirin shi ake nufi, wato azziruhu, wato waqiruhu, wato azziru, wato waqiru. Idan an ce Allah ake nufi yayi, idan an ce annabi ake nufi, in banda wasabbihuhu, shi ma wannan yayi. Innal ladhina yubayi'unaka, hakika waɗanda ya kasance yubayi'unaka, suka yi maka mubaya'a. Wato lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, a Hudaybiya wani gari ne, wani ƙauye ne tsakaninsa da Maka bai fi tafiyar rana ɗaya ne, ko a ce kamar marhala, kamar da ko mil 12, don kusa yana da cikin hududul haram. Idan an ce haram, harami wanda idan kai ibada guda ɗaya za a baka lada 100,000. Ba ana nufin cikin masallacin harami kawai ake nufi ba. Da akwai haram, akwai hududul haram. Idan an ce nan Ka'aba ce, to haramin wani gun daga nan zuwa nan ya kai mil 15, wani gun daga nan ya kai mil 14, wani mil 8, wani mil 11, wani mil 10. Wanda ya fi kusa shine Tan'im, masallacin na na Aisha, shine kawai mil 6. To wannan ake nufi. To saboda haka ita Hudaybiya tana cikin wannan hurumin, ba ta fita waje ba. Nan haramun ne, wajen wannan harami shine halas. Ibn Abbas ya ta tabbata a gare shi, sai ya yi dabara, sai ya zo sai ya shema nan a zaman Mina. Idan hira zai da jama'a kawai sai ya dawo nan halal ɗin.
Su yi ta shira su nan, sun san ma in kuma ibada ya zai sai izo nan yayi, a rubuta masa 100,000. To yadda ya yi ike kenan. So daga ta ita Hudaybiya tana hududul haram take. To ana aka yi wannan sulhun a ƙarƙashin wannan bishiya da ake cewa sumra. Za mu kawo fa'idojinta. Bishiya ce sananniya a sahara take, mai inuwa ce, mai ƙaya ce, dangin su gawo ce, su aduwa, su farar ƙaya, su dushe, su gabaruwa, to duk irinsu ɗaya. Illa kawai wannan abin da ta bambance su kawai ita tana da inuwa, inuwa ta kamar lema. Nan aka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gindin wannan, shine suka yi masa wannan mubaya'a, ko dai su mutu ko ya galaba. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya don saboda ya nuna maka yadda aka yi wannan sulhun da kuma sakamakon waɗanda suka yadda aka yi sulhun da su, da sakamakon waɗanda suka ƙi, waɗanda suka ware wannan sulhun. Ko da ke dukkaninsu da suka yi wannan sulhu ba wanda ya ware, sai dai kawai ana nufin wanda ya ware wanda bai ma zo an yi sulhun da shi ba. Dan a kawo misali kamar yadda Barra bin Azib ke, sai dai Jaddu bin Hubaysh, Jaddu bin Hubaysh ko to shine wanda Jaddu bin Qais shine wanda da aka zo za a yi wannan mutane 400,000 duk a ciki shi kaɗai ne sai ya zare jikinsa, ya zare 'yar ƙashinsa kawai, sai ya koma ƙarƙashin raƙuminsa. Nan ga inda suke, nan ga kafar raƙuminsa ta gaba, to sai ya fake irin yadda ba za a gano shi ba. Allah ta'ala kuma sai ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina ma yubayi'una Allah, to ba wai annabin ba kai suka yi wa mubaya'ar ba, Allah suka yi wa mubaya'ar. Kuma abin da zai tabbatar ma da haka din, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana kan hannayensu. Duk da suka zo suka yi ma mubaya a ƙarshe kuma sai Allah ya zo ya sa hannunsa. To nan ma dai wani mauƙifi ne wanda a gane cewa malamai suna da hanyoyi na fassara wani abu da aka ambata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kama da gaba irin ta masu rai. An ce hannu, kowa mutane suna da hannu, to shi ma Allah yana da hannu kenan. Wani suka ce a'a, ba hannu ba ne, abin da ake nufi shine ni'imarsa ce, yaddarsa ce da kuma ƙarfinsa shine hannu ɗin. Tunda duk wani abu za ka yi na ƙarfi da hannu kake. To wani sun ce a'a, ba za a ce Allah ɗin kamar as-salaf suna ce a ya gaya mana a cikin littafi yana da hannu, to mu sawaye da za mu karyata mu ce a'a ba hannu ba ne, tun da ya ce yana da hannu yana da hannu, amma sai dai mu ba san wannan irin hannu ba ne. Daga wannan shine wato asala. To ma'anar cewar yubayi'una Allah, cewar duk wanda ya yi biyayya a gare ka ya Rasulullah, Allah ya yi wa. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzo ya bi Allah. To da wannan ayar da waccan duk suna nuna abu iri ɗaya ne. Su mutane annabi suka yi wa mubaya, amma kuma har yanzu wannan yana nuna cewa kuma har tun da annabi suka yi wa shi kuma annabi Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi mar abu Allah ya yi wa, to saboda haka Allah suka yi wa mubaya. Shi kuma Allah ta'ala da aka ce hannunsa yana kan nasu, ya yadda da wannan mubaya da suka yi, kuma zai ba su lada akan wannan. Saboda aka zo aka yi wannan mubaya'a, Sinan bin Abi Sinan shine wanda ya fara, sannan kuma kowa ya zo ya ci gaba da yi.
Kowa ya zo ya ce ni ma na yi mubaya a kan abin da Sinani bin Abi Sinani. To saboda haka mun gaya muku dalilin yin mubaya din, cijewa da taurin kai da su Ƙureshawa suka yi, don saboda da aka gano irin shirin da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wani ƙwararre wanda ya san hanya ya biyar da su taɓa rauniyar hanya ba ta inda su Ƙureshawan suka sani ba. Saboda aka yi ta zagawa, suka yi ta zagawa cikin daji, suka yi ta cin daji, kwari, kwazazzabo, cikin duwatsu, har sai da suka shawo kan Makan, sannan kuma suka dawo hanya. So da su mutanen Maka Ƙureshawa, bayan da sun gayyato sojojin haya, har yanzu murtazikin suka gayyato wanda za su taimaka musu a basu lada, sun yi fitowar da in shekara za su yi anan suna da abin da za su ci da makamansu. Su ne suka bullo musu ta nan gurin, saboda an ji labari cewa an kashe sai na Usman da shi da jama'a mutum 10 da suka tafi. To shi aka ce to shi tun da abin ku haka ne, lalle lalle ne kasance a yi mubaya'a, za mu ma mubaya'a, a je a yaƙe su a yanzu, kuma lallai ba za mu dawo ba, ko dai mu yi shahada ko kai galaba da su. To shi ne kuma da suka ji wannan, shi kansa Sahal ɗin wato da ya koma yake gayawa a Ƙureshawa, kai na gaya muku lamarinsu ba ƙanƙani ba ne. Ni ɗinnan da kuke gani, na je wajen sarkin Kisra, na ga yadda yake da kuma irin yadda jama'arsa suke. Na je wajen wato sarkin Paris, sarkin Rum, Kaisar, duk na je gurinsu na ga mulkinsu, amma ban taba ganin mai mulki wanda jama'arsa suke masa biyayya kamar wannan ba. Saboda idan tsattuwa yau zai tsattar, amma za a yi ribibitan ka, za a yi yaƙi, kowa yana ƙoƙari ya samu ɗan danshin yawon ya ɗan shafa a jikinsa ya samu albarka. Kaki wannan ko majina ya yi abin nan faci, haka za a yi ribibi a kan majinar, mai shafa fuska yana yi, mai shafa a jiki yana bawali, wannan idan yi haka za a shafi a jiki. Ruwa ku idan ya yi alwalar ruwan ya ragu yadda kasan za a yi yaki. In yi aski, wanda ya samu gashi sili ɗaya wato yana ganin tankar a ce wato ya samu duniya da abin da ke ciki. Idan ku yana magana, in ka da suka sunkui da kai, ko tsuntsu idan isauka ba zai tsammanin mutum ba ne, ba zai tsammanin mai rai ba. Ina ba ku sha wannan taɓa su a ce za a taɓa shi. To wannan ma ladabin da suka yi irin wannan ya taimaka wajen yaƙar su. Wato kaman wato wannan shine kaman abin nan yaƙi ne wato a ruwan sanyi da ma'anawiyya, moral, da shi aka yaƙe su. To saboda ga dole ba girma da arziki suka nemi sulhu, shine abin da ya haifar da wannan sulhun kenan. Yanzu shi kenan mun ji mun ce ba za ka yi shiga yanzu, amma yanzu idan ka zo muka ce ka shiga, abin kunya ne, sai a da ganin kamar wato ka fi ƙarfinmu ne. Amma yanzu abin da ka koma wato kamar wato abin kenan ya ƙi yiwuwa kenan, ko ka koma in ya so baɗi sai ka dawo. In ka dawo bai tun da mun ga haka kake, mun kuma duk za mu fice daga Maka don kar a samu wata hatsaniya wani isalwanta a ce. Saboda haka sai ka dawo, in ka dawo mu sai mu fice. Kwana 3 za ku yi ku ci karen ku ba. Mutane yanzu, mutane masu wa'yansu masu kazallaha, Wato a game da comment, a game da adabi na Hausa, wai har an ware wai akwai wani adabi na Musulunci, akwai wanda idan kai wai na kafirci ne. Waye faɗa? Shi karin magana ba ma'anar ake ke fasara ba. Ai kowa ya san cewa wa'insu suna cewa kare haramun ne ko? Amma Ƙur'ani bai haramta ba. Kare ba za ka iya yanka shi ka ci, saboda Allah ta Allah cewa ya ko cewa kulla ajidu a suratul an'am, kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'am. Ka gaya musu ni a cikin irin abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, ni kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'am, a game da abinci da mutane suke ci, ni ban samu wani abu da Allah ta'ala ya haramta ba illa an yakuna maitatan aw daman masafuhan aw lahama khinzir fa innahu rijs aw fiskan uhilla li ghayri llahi bi faman ula ghayra bagin wala a nan fa inna rabbaka ghafurur rahim. Kenan ni abin da aka gaya miki sai dai ko ya zama mushe ko jini wanda yake fitowa sanda ake yanka dabba, aw lahama khinzir ko naman alhanzir, ko kuma wani yanka da aka yi aka yanka wani dodo yankan tsafi, shine kawai abin ne da aka gaya mutu. Wato a nan ai ba ku ji an ce kare ba, to saboda tun da ba a ce ba ka yanka abin ka ce ai wai dan kar wani ne ce wai dan na ce wai za su ci karansu ba babbaka ya ɗauka ai na ce ba ci kare. Wannan karin magana ne. Ya kamata waɗanda ba san meye literature ba su daina shiga shara ba shanu. Wannan babbar kaba'ira ce. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka ce za ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa. Wannan shine. To saboda haka za su shiga su yi kwana 3. In kuka yi kwana 3 ku fito. Duk fa wannan fa wato wai su dan wai dan saboda fa haukan kunya, wai dan saboda su ɓoye kunya ga mutane da mabiyansu, shine wannan kawai. To wannan shine kawai yasa aka yi wannan sulhu. Kuma sannan ba yaƙi tsakaninmu, tunda mun ga yanzu yawan ku, mun ga ƙarfin ku, mun ga lalle za a yi kare jini biri jini. To yanzu a yi shekara 10 tukunna a ga wane ne daga sannan a yi a da yi tunani shin za a yi yaƙin nan ko ba. Ai kaga wato dai sun gaji tsoro ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma aka yadda ya tafi da hadaya idan ya yi umra wajen raƙuma ma guda 70 ne wanda zai yanka. To amma da aka yi haka shi sai duk aka yanke su, waɗansu aka rarraba su a nan, waɗansu aka ɗauka aka kai can Maka aka rabawa fakirai. Kuma waɗansu ke cewa to ai wannan kamar wato an ji tsoro kenan tunda aka yi sulhu da kai da kace da za a shiga Maka za a yi dawafi, yanzu kuma a koma. Saboda haka mutane suka rabu biyu. To amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu ga abin da yake nufi. To wannan a ƙarƙashin wannan izina ta shajarati, ƙarƙashin wannan ita fa alima wancan kenan. Innal ladhina yubayi'una Allah yubayi'unaka inna ma yubayi'una, kamar wato bai'a kamar ciniki ne. Waɗanda suka kulla ciniki da kai za su ba ka ransu, shine kadar kuɗin, kai kuma za ka ba su aljanna. To wannan shine bai'a ɗin. Inna ma yubayi da Allah suka yi, dan Allah shine yake da aljannar yake da. To saboda haka da Allah suka yi wannan, shi Allah shine wanda zai ba su kuɗin, shine wato aljanna.
Inna Allah hashtara minal mu'minina, ga ma ya fito a fili ko a suratul wannan Tauba ya fito, inna Allah hashtara minal mu'minina, Allah ta'ala ya sayi minal mu'minina, me ya saya? Anfusahum, ya sayi rayukansu, wa amwalahum, da dukiyarsu. Yuqatiluna fi sabilillah, za su yaƙi saboda Allah. Fa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su. Wa'adan alai haqqan fi tawrat wal injil wal qur'an. Haka yake a Taura da Linjila da Qur'ani. Faman aufa bi hadi min Allah, kar ku ji komai, babu wanda ya kai Allah cika alkawari. Idan ka sayar masa abu, to babu wanda ya fi shi biya, shi ba mai taurin bashi ba ne. Saboda haka fastabshiru, ku yi farin ciki, bi bai'ikum allazi bai'atum bi, da wannan cinikin da kuka yi da Allah, za ku bayi ranku da dukiyar shi kuma zai ba ku aljanna. Wa zalika huwa al-fawzul azim. To wannan ku shine rabo mai girma kenan. To shi ma nan irinsa ne da waccan aya da wannan irin ta ce, innal ladzina yubayi'una ka inna ma yadullah fawqa aydihim faman nakasa fa inna yankusa ala nafsi. Wanda ya warware wannan bai'a ko yin wannan mubaya'a, fa inna ma yankusa, kar ya tsammanin cewar ya cuci wani ne, ko ya cuci annabi, ko ya ragi annabi, ko ya ragi Allah da komai. Ina yankusa ala nafsi, yankusu ya warware wa kansa ne. Faman afa bi ahadi ko? Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi wa man awfa ko me gaba? Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi wa man awfa bi ahdihi min Allah. Waccan ayar kuma take nema ta. Man ahada alaihi Allah ne malam. Ai shi Allah ana yi in ka ce alaihullah, alaihullah, an yi tafakimi kenan. Wato an girmama sunan Allah din, ismul jalala. Amma ka ce alaihi Allah, to kayi abin da ke kayi tarkiki. Alaihi Allah ya yi zama tarki, wato ka rage wa Allah din wato kaman girma. Amma ka ce alaihullah, ai daga huwa ne, kamar yadda za ka ce lahu, za ka ce minhu. To shi ma wannan haka yake a dukka, amma dukkan jumhur masu ƙira'a, malaman ƙira'a, alaihi suke cewa kamar yadda ka faɗa. Amma Hafs shi ne ke ce alaihullah. Wannan
Ya fi gaskiya ke. Nan ya fi gaskiya.
Shi yana so ne a gigin. To wanda ya cika alkawarin Allah ɗin, wannan alkawari wanda yake na yin mubaya'a, Allah ta'ala ce fasanutihi ajran azima, lalle za mu bashi lada mai yawan mai girman gaske, shine aljanna. To an ce ba lokaci, akwai yan fa'idoji da na zo da su, ban sani ko a kwalkwalwa ta eh
Akwai saura.
Haba, ni ba agogo ne guri. To in so gobe sai a fara da fa'idojin ko. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mu ma alƙawarin da muka yi na imani da Allah da imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah muna roƙonka kar ka yarda cewa wannan alƙawari da muka yi ya zama cewa mun ware shi.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.